Features ɗin balaga na ɗa namiji? Na ɗa namiji? Features ɗin balaga na ɗa namiji, akwai yadda suke farawa. Na farko, akwai yawan ɓacin rai. Na biyu, akwai cin abinci. Na uku, akwai yawo. Eh, yanzu kamar wannan yaron, it will be easy a ajiye shi a gida. Daga ya fara dosowa lokacin balaga, za ku gani kawai nan da nan yana fita gida, nan da nan yana fita gida, ba za saboda hormones ɗinsa sun fara gaya masa cewa shi mai neman abinci ne. Mun gane? Na hudu, akwai mutunta abokanansa more than his parents, sai an yi da gaske. Na biyar, akwai yawan dukan yan uwansa. Abu kaɗan kamar yadda na faɗa, fushi, nan da nan zai riga dukan yan uwansa. Ba signs ɗin ba, features ɗin muke faɗa. Mun gane? Ya dinga dukan yan uwansa, nan da zai riga yana provoking ɗinsa. To, yadda ake taimaka, most of times in aka zo wannan stage ɗin, iyaye da yawa suna tsine wa yara. I didn't say it all, amma let me just take this saboda time. So tarin yawa iyaye suna yawan tsine wa 'ya'ya maza a wannan lokacin, domin abin da ake gani shine yaro ya fara taurin kai. Wani lokacin idan aka ajiye abincin yara a gidan, kafin ki ankara ya cinye shi. Testis ɗinsa idan zai fara developing, kuna ganewa, 'ya'yan marainansa idan za su fara developing testis ɗinsa, a wani lokacin yana buƙatar abinci sosai, sai ya rika cin abinci. So idan uwa ta gane haka, sai ya riga bashi abinci. Shi yasa maza suke da yawan son tuwo. Kun gane? Maza suna da yawan son cin tuwo, sai a taimake shi a wannan lokaci. Idan ba haka ba, wannan fitan da yake yi, zai je ya rika samun abokanai a gidansu. Wani lokacin daga wannan sai a ga yaro in ba mai da hankali ba ya fara shaye-shaye. Sannan kamar da faɗa, yana da son yan uwan, yana da son abokanai more than iyaye a lokacin, more than yan uwansa. Sai a ga ya kwashi kuɗi, zai iya ɗaukar kuɗi a gida, ba amfani zai da shi bai kai wa abokanan. So wannan stage ɗin, uwa dole ta sa ido ta ga waye abokanansa. Bayan jan yaronta a jiki, tana kuma jan wayannan yaran. Sometimes a gidanta ma za ta iya sa su aiki, ta koya, sannan ta musu kyauta, ta ja su, saboda a wannan lokacin za ta iya sa su yi karatu, su ɗan yi wani simple competition, so hankalin su zai rika dawowa gidanta, suna son su dawo gidanta. From there za ta rika koya musu idan namiji ya kusa balaga, gashi gashi, ta nuna mishi signs ɗin, kamar irin mafarki, zai mafarki kaza. Ba a jin kunya. A wannan era da muke cikin, ba mu ja yaran mu maza da mata mun koya musu abubuwa ba, gaskiya za mu fuskanci wahala. Sannan ki zama to very free to them. In suka kawo shawararsu, ba wai hantara da faɗa ba, ki gaya musu, ba su kissoshin magabata, ba su irin yaran da suka shiga matsala saboda shan codeine, su tramol and what have you, su ice, su wiwi and what have you. Ki dinga ba su shawara kina jan su. It will help the children. Sannan balagan zai zama mai amfani kwarai da gaske. Sannan za su tashi da nagarta, za su tashi da tausayin iyaye. Sannan za a riga nuna wa ɗa namiji cewa ya isa. Misali, yaron ki idan ya kai, tambaye shi kawai shawara, me yau kake so mu dafa? In ya ce kaza ne yake so a dafa, kaza yake so a dafa, kaza yake so a dafa, sai ki ce gaskiyan ka, ni ma ina so. Ki dan ba shi wannan opportunity ya san he belongs shi ma a gidan. Wannan zai sa ya ji kamar ya fara kaiwa wani stage wai ana ya fara yin wannan fushi-fushin, ya duke wannan kanwan shi, ya duke wannan wan shi, sai ki ce, haba babban mutum, yau fa idan ina da rai ko na tsufa ko na kwanta na mutu, kai ne fa baban su. To da haka zaka rike su, ba zaka zama ka playing a role ɗin uba musu ko babban yaya ba. Duke doke nan ba shi da daɗi. Ai kai ai babban mutum ne, ki dan koda su kaɗan, sai ya ji ake ai mama sun min kaza ne, ai mama sun, to yi hakuri babana, ai ba a haka. Sai ki ga hankalin shi na dawowa gida, yana son ƴan uwansa, yana taruwa. Wayannan kaɗan daga cikin features ɗin kenan, insha Allah. You're welcome.